Cewa ita riba tana shiga cikin harkoki na kasuwanci. Bari mu ɗan yi ɗan bayani kaɗan da zai ba da haske game da ita, wanda zai zama kamar mataki ne na farko na mutum ya fahimci menene riba. Na farko dai akwai riba ta jahiliya, wadda ita ce tafi muni. Riba ta jahiliya shine sai ka baiwa mutum bashi, yayin da duk kai masa jinkiri na wani adadin kwanaki, za ka yi masa jinkirin ne bisa ga yarjejeniyar, shi kuma zai ɗora wani abu akan asalin abin da ya karɓa. Wato suna masa bayanin cewa zid wa ta'ajjal. Wato na baka rancen ₦1,000 zuwa ƙarshen wata, da wata ya zo sai ka dawo da ₦1,100. Da wata ya zo baka dawo da ₦1,100 ba, kana buƙatan wani sabon jinkirin wani wata na gaba, to sai ce sai ka ƙara wata ɗari ɗin akai, ya zama 1,200. In ma wancan ya zo kana buƙatan wani jinkirin wani watan, sai ce to kuma za ka ƙara wata 100. Shine zid wa ta'ajjal. An gane ko? Ma'ana ƙara wani abu a cikin adadin kuɗin da na baka, ni kuma zan yi maka jinkiri na wani adadin kwanaki. Yayin da duk bashin ya daɗe, yayin da kuɗi suka ƙara hawa, har ana nan wata rana ribar da za ta shiga ciki za ta ninninka uwar kuɗin da ka bayar. Sai ka karɓi ₦10,000, watan wata rana sai ta zama 100,000, wata rana ma 200,000. Ko ka je banki ka karɓi bashi na miliyan 1, ana nan watan wata rana ya zama miliyan 5, ya zama miliyan 10, ko wani abu sama da haka. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To wannan ita ce riba mafi muni wadda Allah madaukakin sarki ya haramta. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Ubangiji ce ya waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku ci riba ninkin baninki. Wato wannan ita ce ninkin baninki. Mutum ya bayar da 1,000 ta zo ta zama 2,000 wata ran, ko mutum ya karɓi 1,000 ta zo ta zama 3,000 a kansa wata rana, ko 5,000 a kansa wata rana. Adhafan mudha'afa din kenan, mafi munin riba kenan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske a cikin mu'amalolin mu. Daga nan gurin sai abin da ake kira ribal fadli. Ribal fadli, ribal fadli takan faru ne a cikin jinsin waɗansu ababai na sayarwa ko nau'ikan ababen sayarwa sanannu guda shida, wanda manzon Allah ya nuna in za mu yi cinikayya da su, to lallai ne ya kasance mun sayar da su daidai wa daida kuma hannu da hannu. Kalmar daidai wa daida, abin da na baka shi ka bani lokacin da za mu musaya. Kalmar hannu da hannu, a yanzu ma'ana an yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, a yanzu na baka a yanzu ka bani. Ba maganan cewa zan baka yanzu kai kuma sai gobe ka kawo mun naka. Idan an yi haka riba ta shiga ciki. To waɗannan nau'ikan al'amura ne guda shida wanda su ne asali a cikin ribal fadli. Abu na farko, abu na ɗaya da na biyu sun shafi kuɗi, zinari da azurfa. Na uku da na huɗu da na biyar da na shida sun shafi kayan abinci. Zinari da azurfa kaga sun shafi kuɗi. To abin da ya shafi kayan abinci shine alkama, shine dabino, shine ash'ir, shine gishiri. Guda nawa kenan? Hudu. Manzon Allah ya ce az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati wal hintatu bil hintati, ko kuma al burru bil burri wash sha'iru bis sha'iri, sai ko me, wal milhu bil milhi, sai ce yadan bi yadin mislan bi mislin ko sawa'an bi sawa. Ma'ana lokacin da zan sayar maka da zinariya kai ma ka bani zinariya, in sayar maka da azurfa kai ma ka bani azurfa, in sayar maka da alkama dan ka bani alkama, in sayar maka da sha'ir dan ka bani sha'ir, in sayar maka da dabino dan ka bani dabino, in sayar maka da gishiri dan ka bani gishiri dan uwansa. Lalle mu sayar da shi bisa ga wannan sharuɗa guda biyu, ya zanto mislan bi mislin, daidai wa daida. Kilo ɗaya na baka kai ma kilo ɗaya zaka bani, ko da nawa ɗin ya sha bamban da naka ta fuskar inganci, alkamar ka ta sha bamban da tawa. Baya halatta in zo in ce tunda alkama ta mai kyau ce taka mara kyau ce, to ga tawa kilo ɗaya ka bani taka kilo 2. Idan mun yi haka riba ta shiga ciki kenan. Ina fata an fahimta. Ko da gishirinka mai kyau ne nawa mara kyau ne, ba shi halatta ka ce ga naka kilo 1 ni in baka nawa kilo 2. Idan mun yi haka riba ta shiga ciki kenan. Ha kuma idan azurfa ce, dole ya kasance gram 20 na azurfa na baka, kai ma gram 20 na azurfa ka bani, ko gram 30 shi an gyara shi ba a kera komai da shi ba, kai kuma naka an yi awarwaro da shi, an yi sarka da shi, an yi waye waye da shi, Dole dai ya kasance idan na baka gram 30, kai ma 30 zaka bani. Idan na baka 50, kai ma 50 zaka bani. Kuskure ne in ce zan ba da nawa 30, ka ba da naka 20, duba da cewa naka din an kera shi, an yi yan kunna da shi, ni ko na ba a kera shi ba. Idan mun yi haka, riba ta shiga ciki. Ina fatan kuna fahimta. To waɗannan su ne ababen da ake awo da su, zinari da azurfa dangane da kuɗi, sai alkama da dabino da gishiri da sha'ir dangane da abin da ya shafi kayan abinci. A nan ba a yi maganar shinkafa, gero, dawa, wake, gyaɗa ba. To riba za ta shiga cikinsu ko ba za ta shiga ba? To wannan ana koma ne zuwa ga asalin me yasa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi alkama da dabino da sha'ir da gishiri. Sannan kuma ba mu yi maganar nairori da muke mu'amala da su ba, da naira da American dollar da sterling pound da sefa da waye-waye da muke amfani da su na kuɗi a yau, ba mu shigar da su ba. Riba tana shiga cikin su ko ba ta shiga? To sai mu kalli me yasa aka haramta riba a cikin zinari da azurfa. Idan mun samo mun gano illar da ta sa aka haramta riba a can, sai muka samu irin wannan illar a cikin naira da America da dala ta America da sterling pound na Ingila da saifa da wane ne, to sai mu shigar da riba a cikin su irin yadda muka shigar cikin zinari da azurfa. Idan muka gano illar da ta sa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi alkama da dabino da gishiri da sha'ir, sai kuma ga akwai irin wannan illar a cikin wake da gyada da gero da dawa da masara da shinkafa, to sai mu shigar da riba a cikin waɗannan irin yadda take a cikin waɗancan. Ina fatan kun fahimta. To yadda abin yake kenan. To sai malamai suka kalli abin menene da yasa, me yasa aka haramta riba a cikin abin da ya shafi az-zahab wal fidda. Waɗansu suka ce kaunuhuma jawharaini nafisaini huma samanul ashiya'i fil ghalib. Wannan yare ne na malaman fiqh. Kaunuhuma jawharaini nafisaini huma samanul ashiya'i fil ghalib. Kasancewar zinari da azurfa wani sinadari ne wanda yake da kima da daraja, kuma galibi a gogayya ta cinikayya a duniya da shi ake yi. An mayar da shi ya zama farashi na sayan waɗansu al'amura. To idan wannan ita ce illa da ta sa aka sa riba a cikinsa, to sai mu ga irin wannan illar akwai ta a cikin dala, akwai ta a cikin saifa, akwai ta a cikin naira. In akwai ta a ciki to akwai riba kenan a cikin waɗannan nau'ikan kuɗin. In babu a ciki to babu. Ina ba an fahimta. A da idan ka bayar da zinari da azurfa sai a baka filoti, sai a baka kayan abinci, sai a baka wani abu da kake buƙata, da shi ake musaya. A yanzu idan ka ba da dala, idan ka ba da saifa, idan ka ba da sterling pound, za a baka gida, za a baka mota, za a baka kayan abinci, ko ba za a baka ba? Shikenan abin da ke cikin can ya tabbata a cikin nan. Da haka yadda riba take shiga cikin can kuma za ta shiga cikin nan gurin. Ina fata an fahimta. Wato as-samaniya, idan muka ce kaunuhuma samanan kadai, yadda waɗansu malamai suka ce kenan, ai kasancewar da su ake farashi, da su ake sayan wani abu, to wannan shine illar da riba ta shiga cikin su. To haka nan ma haka suke. Ma'ana kenan in kun fahimci wannan bayanin, sai ya zanto yadda ba shi halatta in baka gram 20 na azurfa ka bani gram 25, ko in baka gram 30 na zinariya ka bani 35 naka, to haka ba shi halatta in baka naira 100 wararru ka bani naira 95 daban-daban. Dole in baka 100 kai ma ka bani 100, in baka 200 kai ma ka bani 200. Daga lokacin da na baka 100 ka bani 95, ko na baka 100 ka bani 105 ko 110, to wannan abin da muka yi ya zama riba kenan. Dan ga ka'ida ga dukkan abin da yake jinsi ɗaya ne ko nau'i ɗaya ne, ba shi halatta mu yi musayarsa sai in ya zanto mun cika sharuɗa guda biyu, ya zanto mislan bi mislin, ya zanto gome yadan bi yadin. Adadin abin da na baka shine adadin abin da ka bani, kuma ga hannun karɓa ga hannun bayarwa, a nan take muka yi musayar ba tare da an samu jinkiri ba. Ina fatan kun fahimci wannan. To wannan shine inda ribal fadl take shiga. Da zaran mun fifita to shikenan. To tunda haka ne, idan na zo da shinkafa ta America Buhu ɗaya mai kwano 20, sai in ce kai kuma ka bani shinkafa taka tanan ta Najeriya, ko yar Bakalori a ƙasar Sokoto, ko kuma yar ƙasar Kura a Kano, ko yar ƙasar ina ce, ko duk inda ake noma shinkafa, kai tunda taka ta gida ce, ga wannan kwano 20, kawo taka kwano 30, dan ta waɗin da na zo ita ta waje ta fi taka ɗin kima. Idan muka yi haka, riba ta shiga ciki. Dole ko daga ina aka kawo shinkafa a duniya, in za a yi musayar da shinkafa a duk inda take, ya zanto daidai wa daida, mislan bi mislin, ya zanto gome ya dambiye. Kwano 30 na baka, kai ma kwano 30 ka bani. Kwano 40 na baka, kai ma kwano 40 ka bani. Idan na baka 30 ka bani 40, ko na baka 30 ka bani 35, to shikenan mun yi riba kenan. Da mun yi haka shikenan ribar fadl ta shiga ciki.
Riyal da naira ma
Kai haƙuri mana, ai muna zuwa a hankali, muna tafiya a hankali. Kuna fahimtar wannan da kyau da kyau? To wannan shine inda ribar fadl take shiga. To amma idan da a ce zinari ne zan baka, kai ka bani azurfa, kaga zinari daban, azurfa daban. To zan iya cewa ga gram 20 na zinariya, ka bani azurfa gram 30 ko 50 ko 60 ko ma 100, gwargwadon yadda muka yarjejeniya. Wannan babu wani haramci a ciki, amma shi kuma ya zanto yadan biyadin. Ba lalle ba ne ya zama mislan bi mislin. Kalmar mislan bi mislin ta rushe tunda wannan zinari ne, wannan azurfa ne. To amma kalmar yadan biyadin tana nan har yanzu, tana nan gidigin zamanta. Ina fata an fahimta. Haka kuma idan na zo zan baka naira, zaka bani riyal na Saudiya. Ba yadda za in ce ga naira 100 na Najeriya ka bani riyal 100 na Saudiya, ko ga naira 100 na Najeriya ka bani dala 100 ta Amerika. Ba zan yiwu ba, tunda jinsin su daban-daban. Wannan ka iya cewa ga dala 100 yar Amurka, in baka naira 10, naira 100 kaza, naira 1000 kaza, ko naira kaza, gwargwadon yadda canjin ta ya kama a kasuwar musayar kuɗi. Wannan ya halatta. Wannan dole za a iya samun fifiko a tsakani saboda jinsin ya zama daban-daban. Ina fata an fahimta. Haka in zaka sayar da shinkafa da dawa, ga buhun shinkafa guda, ka bani da dawa guda biyu, wannan ya halatta, don shinkafa ba dawa bace, dawa ba shinkafa bace ba. Ga buhun alkama guda, domin ka bani na masara guda biyu ko ɗaya da rabi, wannan ya halatta, domin alkama daban kuma wato ainihin masara daban. Ina fata an fahimta. Amma idan masara da masara ce, ko shinkafa da shinkafa ce, ko alkama da alkama ce, dole zanto mislan bi mislan kuma yadan biyadin. Wato kenan kaga illar da ta sa aka sanya riba a cikin abin da ya shafi zinari da azurfa, mun ce kaunuhuma jawharaini nafisaini huma samanul ashiya'i fil ghalib, ko kuma as-samaniyya bi kulli ikhtisar, as-samaniyya kasancewarsu da su ake sayan wani abu. To sai mu dawo, me yasa aka sanya riba a aka haramta riba a cikin abin da ya shafi nau'ikan kayan abincin nan guda huɗu, da alkama da ash-sha'ir da kuma dabino da kuma gishiri? To wannan sai waɗansu malamai suka ce abin da illar da ta sa aka sanya riba a ciki al-iqtiyat wal iddikharu. Al-iqtiyat wal iddikhar. Al-iqtiyat kasance wasu kayan abinci ne, al-iddikhar kasance wasu ana iya taskance su a sto. Wannan ba ya zama abu guda biyu ba kenan. Haka Imam Malik ibn Anas zai faɗa. To tunda wannan ita ce illa, to sai mu ga dukkan abin da yake zai zama qut ne, zai zama muddakar ne, shi ma sai mu shigar da riba a ciki, ba sai wannan guda hudun ba. Idan muka kalli da dawa da gero da masara da shinkafa da wake da gyada, akwai al-iqtiyat a cikin su, kuma akwai mai al-iddikhar. Da haka sun ware ba za ta shiga cikin su. In zan sayar da gyada da gyada, dole ya zanto mislan bi mislan yadan biyadin. Idan zan sayar da dawa da dawa, dole zanto yadan biyadin ko mislan bi mislan. Gero da gero haka, ko da geron garinku ya sa bamban da na garinmu, ko da dawar garinku ta fi ta garinmu inganci, dole mu sayar mislan bi mislin kuma yadan biyadin. Wadanda suka ce kuma a al'illa ba al'iktiyatu da al'iddikhar ba, al'illa shine at-ta'am, kasancewar kowanne abinci ne. To wannan wanda suka ɗauki illa kasancewar ta abinci, to babin riba a wurin yana da faɗi da yawa. Amma babin riba a wurin Imam Malik ya fi zama tsaka-tsakiya, bai zama tsukakke ba, ba a buɗe shi kuma kowa da kowa ya shiga ciki ba. Domin idan ka ce ai at-ta'am kasancewar su abinci ne shi yasa riba ta shiga ciki, to sai ya zanto har dangin ruwa ma ba shi halatta a sayar da shi daidai wa daidai. Ma'ana idan na baka kwalbar ruwa guda ɗaya, zaka bani kwalbar Coca Cola guda ɗaya, wato ya zanto kimar su ɗaya kenan, dan kowanne ta'am ne. Me yasa ruwa ya zama ta'am? Falamma fasala Talut bil junud qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu. Ashe alma'u at-ta'am ne.
Kaga idan mun ce illa ita ce kasance wasu a ta'am, to wato har riba kenan za ta shiga cikin sa. Kaga wannan kuma rigima ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. Gaskiya gara mu ɗauki wancan al'illa shine al-iktiyatu wal iddikharu. Ni dai na fi natsuwa da shi, ban sani ba ko kuma za ku ɗauki na biyun kuma. To a taƙaice dai yayan uwa, wato a nan gurin sai mu gane cewa ga asalin ababen da aka sanya riba a ciki, ga kuma asalin ababen da aka za abin da aka kalla na ma'anoni a cikin su. Duk abin da aka ga wannan ma'anar ta shiga ciki shikenan. Bayani da zan yi muku takaitacce na ƙarshe shine sai ku fahimta cewa kasuwanci riba tana shiga cikinsa da yawa. To amma za mu iya tsayawa mu fahimci menene nau'ikan kasuwanci guda nawa, ma'ana hulɗar da za mu yi ta saye da sayarwa sifofinta nawa. Akwai kasuwancin da ake kira albai'ul mutlaq. Bai'ul mutlaq ne in baka kuɗi ka bani haja. Wannan shi yafi yawa a harkar kasuwa. Ga naira bani atamfa, ga naira bani buhun gero, bani shinkafa, bani dawa, bani masara, a ba da kuɗi kai kuma ka ba da bai haja. Wannan shi yafi yawa. To a nan gurin ba a cewa lalle daidai kuɗin da na baka daidai abin da zaka bani, yadda farashin hajar ya kama a kasuwa haka za a yi. A nan gurin ribal fadl ba ta shiga ciki. Ina fata an fahimta. Sai dai riba nasi'a kenan. Na biyu abin da kira bai'ul muqayada. Bai'ul muqayada shine in baka haja ka bani haja. Ga plot ɗina a Damboa Road, kai ka bani naka a Bama Road. To wannan dole ya zanto wato haja da haja kenan. Ga buhun gero ba ni buhun gero, ga buhun shinkafa ba ni buhun shinkafa, ga mota ba ni mota. To wannan akwai lokacin da ribar fadl za ta shiga ciki in ya zama cikin kayan abinci wanda muka yi musayar. Akwai kuma lokacin da ribar fadl ba za ta shiga ba in ba kayan abinci ba ne ba. Dai idan na ce ga motar ka bani tawa kuma muka yarce da juna, tawan ta fita ka ko takan ta fitawa, ai ba wanda zai ce riba ta shiga ciki tunda mota ba kayan abinci bace ba. Ina fata an fahimta. Amma idan gero da gero ne, shinkafa da shinkafa ce, dawa da dawa ce, kaga nan gurin dole a ribar fadl za ta shiga ciki. Nan za mu harari illar da ta sa aka haramta riba a can gurin. Ina fatan kun fahimta. Wannan dai a taƙaice ana kiransa da suna bai'ul muqayyada, in baka haja ka bani haja. Daga nan gurin sai bai'us sarf. Bai'us sarf in baka kuɗi ka bani kuɗi, in baka dala domin ka bani nairori, in baka nairori domin ka bani wato riyal na Saudiya. Wannan bai'us sarf kenan. Ko in baka haɗaɗɗiyar 500 domin ka bani wararriyar 500, in baka haɗaɗɗiyar naira 100 domin ka bani wararriyar naira 100. Ina fata an fahimta. To wannan shine bai'us sarf. To bai'us sarf idan ya zanto jinsin abin da na baka shine jinsin abin da zaka bani, to dole ya zanto ya zama mislan bi mislan kuma yadan biyadin. Amma idan jinsin abin da na baka daban, kai kuma wanda ka bani daban, to ba dole ba ne ya zanto mislan bi mislan, amma dole ya zanto yadan biyadin. Abin nufi zan baka naira 100 din ne yanzu domin kai kuma ka bani wararriyar naira 100. Zan baka dala 100 ne yanzu ta America, kai kuma domin ka bani nairori na janar naira 13,000 ko 14,000 ko 15,000 gwargwadon yadda canjin ta ya kama a kasuwa. A yanzu in baka kai kuma ka ɗauko ka bani. Domin abin da ake nufi da yadan biyadin, ina son ku fahimci wannan, saboda wajen fahimtarsa an sha bamban tsakanin malikiya da jumhur. Su malikiya suna ganin yadan biyadin zai yiwu ne lokacin da na ce Malam Sa'idu ga wannan ya karɓa da wannan hannun kuma ya miƙo min, kuma na karɓa da wancan hannun. Ma'ana da zan zo in ce Malam Sa'idu yana buƙatar naira canjin naira 500, sai na haka na ɗauko 500 na bashi, sai ce to, sai ya karɓi 500 sai ya sa a cikin wannan aljihun, sai kuma ya haka zai ɗauko a nan gurin dan ya kirgo ya bani, to an yi riba. Wannan jinkirin da aka samu wato ya ɗan ji daɗin wata 500 a aljihun shi kuma ba tashi bace. To da haka riba ta shiga ciki. Kaga wanda ai an zafafa da yawa, ina ga akwai kunci da yawa a wannan, waye zai fita lafiya a wannan? To kaga a malikiyanci haka ne. Amma a jumhuru kawai abin da suke nufi da yadan biyadin an yatimma taqabudu fi majlisil bai'i, ya zanto musayar an yi ta a majalisin cinikayya. Gashi na baka, muna nan ba mu rabu ba, kai kuma ka kirgo ka bani ba tare da mun rabu ba. Amma kar in baka ka sa aljihu ka shiga gida ka fito sannan ka kirgo ka bani, riba ta shiga ciki kenan. Ina fata an fahimta. Tunda manzo Allah ta albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bai'ihima, wa in khatama wa kaza wa kaza za muhikat barakatu bai'ihima. Wato sai manzo Allah nuna in dai ana tare da juna to har yanzu wato ba a samu tafarruku ba kenan. Kuma Abdullahi bin Umar marwaitin hadisin, idan ya je wurin ka ya sai wata haja a kasuwa, yana da ya ruwaito wannan hadisin da yake nuna in dai muna nan ba mu rabu da juna ba, Kai ka iya cewa ka fasa, ni in ce na fasa. To idan ya sai haja a wurinka, yana jin tsoron karka ce ka fasa, sai ya dan fito daga rumfar ya taku biyu ko uku sai ya koma. Wai hikimarsa a nan gurin baka da daman ka ce ka fasa, tunda an ce albayyani bil khiyari malam, an ce kuna da zabi ne matuƙar ba ku rabu ba. To da ya fita ya taki uku ya dawo, ai kun rabu. Dan haka ya riga ya ƙwace maka da abin da ake kira khiyarul majlis, baka da khiyarul majlis. Wato duk abin da wannan ke nuna mana ya uwa, wai me yasa duk ake yin waɗannan maganganun? Dan a tabbatar wani bai cuci wani ba, wani bai zalunci wani ba. Wace doka ce yau a ban kasa ta tsara irin wannan tsarin? Babu ita, in ba dokar Allah ba, dokar manzon Allah ba. Babu wata doka a ban kasa da ta tsara waɗannan hanyoyi na mu'amala, kar wane cutuwa ne, kar wancan cutuwa ne, lalle a lura da kaza kafin ayi kaza, bisa ga ka'idar la tuzlimuna wa la tuzlamun, la darara wa la dirar. Haka musulunci ke tafiya. To amma inda musulunci ya samu kansa cikin wani yanayi shine wanda suke dangantuwa zuwa gare shi kansu sun jahilce shi, ballantana kuma abokanan adawa da shi. Ma'ana sun kasa wajen karatunsa da fahimtarsa, ballantana su isar da dokokinsa a bayani yadda za a fahimta a gane ingancinsa akan sauran addinai. Domin abin da Allah ya faɗa ya tabbata, li yuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun, a bayyana shi yadda za a gane shi ta hanyar dokokinsa. Da haka dole sai mun tashi karatu haika Allah, sai mun tashi karatu sosai da sosai. Kuma wajen karatu ba a garaje, a hankali ake bi. Kuma wajen karatu ba a cewa an kare dan mutum ya je ya yi takardar shaida, ka je jami'a ka yi digiri ɗaya ko ka yi digiri biyu ko PhD ka yi, idan ka ɗauka ka kammala karatu, to daga lokacin ka ɗauki launin jahilci ka ratayawa kanka. Kullum kana cikin bincike. Alal akalli kullum ka karanta shafi 20, shafi 30 na wani abin da da je ba karanta ba. Ka karanta ka ɗan kenan shafi 20, shafi 30 kullum. Ko da wani yare ne, da turanci za ka karanta shi, da Hausa za ka karanta shi, da larabci ne, littafin fiqh ne, littafin balaga ne, littafin sarfu ne, littafin nahwu ne, ko ma menene, ya zanto dai ka karanta shafi 20 a kullum mafi karanci, to sai ka sha bamban da sauran. Amma idan ya zanto ba haka, kai ma kana nan gurin, ka je ka gama high Islamic, ka zo ka zauna kana malamin islamiyya, ko an baka limancin juma'a a garin ku, ko ka je ka gama diploma ka dawo shikenan ka zama limamin juma'a, ka yi alkyabba da wani katon kandiri ka riƙe a hannu, shikenan. Wallahi sai ka mutu kana jahili baka sani ba, jama'a ba su gane ba, kai ma kanka baka gane ba. Amma dole sai kana bincike. Idan kana bincike shine sai a jinjina ka, kuma sai a ji ka kana bincike. Amma da an jinjina ka an ji baka da nauyi, shikenan, ma'ana an gane baka bincike kenan. Duk abin da kai na cika ido sai ya zanto ba za a ga baka da wani nauyi. Allah ganar da mu. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku rabu da abin da ya ragowa na riba, in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Da Allah tsakaninku da manzon Allah. Wato duk cikin laifuka ba laifin da aka ce mai shi ya shirya faɗa da Allah sai mu'amala da riba da kuma abin da ya shafi faɗa da waliyan Allah. Duk waɗanda suka tabbata a matsayin waliyan Allah ne, salihan bayi ne, sai mutum yake adawa da su, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake adawa da shi kenan. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi, hadisin kuma kudusi ne, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Dukkan mutumin da ya adawa da wani waliyina, to ya tabbatar na shelanta masa yaki da fada, sai ya shirya. To sai kuma nan gurin da ya ce fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli, a wata qira'a fa in lam taf'alu fa'azinu bi harbin min Allah wa rasuli, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, in kuntum ba asalin dukiyoyinku da kuka bayar na rance din sun zama naku, la tazlimuna wa la tuzlamun, ba za ku zalunta ba kuma ba a yadda a zalunce ku ba. Wannan shine ka'ida kenan. Dan haka abin da yasa kuke ganin kuɗaɗen mu ba sa yin albarka, riba ta yi yawa a ciki. A cikin harkokin gwamnati akwai riba. In gwamnati za ta bayar da rance ga ma'aikata sai ta sa riba a ciki. A baka rancen keke, a baka rancen sayan mashin, a baka rancen gida, duk sai an sanya riba a ciki. Ba yadda ya kamata ba. Haka cikin harkokin banki, yan kasuwa suna mu'amala da banki, bankuna kuma dama a riba ta jahiliya din ita ce ma a banki. Adhafan mudha'afa da allati la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Shi yasa sai banki ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, kuma sai ka an ce banki ya karye, sai ka rasa me yasa ya karye. Ya kamata da kwata-kwata ya daina talauci a duniya wannan bankin, to amma sai ka ga ya karye saboda riba din. Ubangiji ta'ala ya riga ya ɗebe albarkar da take ciki. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Ko mutum shi ma zai iya ta'amuli da banki, ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, kuma sai daga ba sai ga kuɗin ka rasa me ya kulla da su, shi ma ya rasa me ya kulla.
Barin sa aiki ke da wuya, shekara 1 ko shekara 2 sai ga mutum ya jigata. To ba komai ba ne ba dan saboda lalle a cikin harkar riba za a ga kuɗi da yawa ma dudu a yi ta kirgi har a ga karewa, amma kuma Ubangiji ta Allah ya zare musu albarka ta yadda suka zo da yawa haka suke tafiya kuma da yawa. Yadda aka buɗe ma ka samu, to kuma sai a buɗe ma hanyoyin kashe su, sannan kuma sakamakon yana can yana jiran mutum ranar tashin kiyama. Da haka abun kunya ne ƙwarai da gaske a ce mu musulman Najeriya ba mu da banki na musulunci. Na taɓa faɗa muku cewa akwai wata takarda da na samu a intanet, babu wata ƙasa a duniya da babu bankin musulunci sai Najeriya. Daidai nan Nijar akwai bankin musulunci, banki na musulunci akwai shi, amma nan gurin wai bankin musulunci ya gagara, tare da cewa manya-manyan bankunan da ke nan ƙasar akwai waɗanda suke 100% hannun jarin da ke ciki na musulmi ne. Akwai wanda zaka samu 60, 70, 80 cikin 100 na musulmi ne. A yau idan suka riga suka ce sun juya su sun zama bankunan musulunci, sai a ce musu don me? Kaddara ma suna jin tsoron kar a yi musu wata makida ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. A'a, su ƙyale su da sunansu, wane banki, wane banki, wane banki, amma mu'amalar da ke ciki an tsara ta yadda ta dace da musulunci, sai zama laifi. Tun lokacin General Babangida aka ba da daman cewa duk wanda yake so ya buɗe bankin musulunci ga ka'idoji da zai ci, ga kaza ga kaza, amma mutanen mu ba sa so. Saboda haka kowa yana son ya zai, idan mai kuɗi ne baya son ya juya kuɗin sa yadda Allah zai sanya albarka, ko ta hanyar kiwo ko ta hanyar noma. So yake samu miliyan 5 sai je ya buɗe deposit account ko menene ya je ya sa a banki, shikenan a rinka bashi riba. Ya riga ya san me zai ci, wannan yake ci, wannan yake sha, sai dai kawai yayi wata dabara ya zo ya wani dan ofishi aga kamar kasuwanci ke ko business, ba wani business da yake. Idan ko mai kuɗi ne da yawa wanda yana da daloli, sai ɗauka kai bankuna ko na Amerika ko na Ingila ko na Faransa. Duk bayan kwana biyu idan ya tafiya, shi kuma sai je ɗauko ribar da ke can gurin adala, da ya zo ya dake su sun zama nairori, sai ga kuɗin shi shi ma shi kenan. To wannan abin da yake haifarwa a ƙasa, karayar tattalin arzikin ƙasa, sai a sami inflation, wato at-tadakhum, ga tsabar kuɗi da yawa a hannun mutane amma ba su da daraja. Wannan kuɗin da mutum ya kai ko miliyan 5 ko miliyan 6 ko miliyan nawa ne ya kai su banki, idan ya zo zai noma da su, idan ya zo zai kiwo da su, zai noma da rabin su ko kiwo da rabin su, ba za a samu karuwar abinci ba, ba za a samu karuwar nama da madara a cikin ƙasa ba, ba za a samu, za a samu abubuwa da yawa. Kuma za a samu waɗansu mutane su samu aikin yi. Ko mutum gidan biredi ya buɗe a garin su, alal akalli mutum 20, 50, 30 za su ci abinci ƙarƙashin sa. Dan Allah ba ya rage rara na masu zaman kashe wando da ake da su ba? To amma mutanen ba sa son haka, sai wannan ya kulle kuɗin sai ya kai banki, sai wannan ya kulle kuɗin sai ya kai banki, shikenan sai zanto da riba ake ci, da riba ake sha. To ta ya za a samu albarka? Ba za a samu albarka. Amerika da tafi kowa riban, gashi nan manya-manyan kamfanoni da shekara 20, 30 an san su, bana duk sun karye. Daga 11 September zuwa yanzu kamfanoni ne suka faɗi suka karye rugurgu babu su. Tare da cewa magana ce ake ta dala ba magana ta naira ba, yayi wanda in ka fita daga Najeriya ba ta zama kuɗi ba, dala ake magana, amma miliyoyi ko biliyoyi masu wannan hannun jarin yanzu sun karye saboda ka'idar yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Ba yanda da Allah ya sa albarka cikin abin da ya haramta. Da haka in kunne ya ji sai jiki ya tsira.